Ayar wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu ana karanta ta wa anna Allaha rabbi wa rabbukum. In mun karanta ta da wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, to ya zama wani abu ne da suke cewa da shi istinafi. Wato magana ce ta Annabi Isa alaihi salam. Ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya wa inna Allaha rabbi. Kuma tabbas Allah shine Ubangiji na, wa rabbukum shine Ubangijinku, fa abudu, ku bautata masa, hadha siratun mustaqim. Yin haka shine tafarki, kuma shine watan ka bauta Allah shi kadai, wannan shine yake nuna kana kan daidai, kuma shine tafarki madaidaici. Abinda ake cewa da shi as-sirat kuma mustaqim ita ce hanyar da ba ta canjawa. Kun ga addinin musulunci baya canjawa. Duk lokacin da kaga wani abu a cikin addini ya canja, to daman ba a cikin sa yake ba, ɗauko shi aka yi aka tura shi ciki. Amma duk abin da yake na addini ne to baya canjawa. Sai Allah ya ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. An gaya musu wane ne Isa dan Maryam. Shi ma da kansa ya tabbatar, ya ce inni Abdullah, bai ce shi ibnullah ba ne, bai ce shi huwallah ba ne, bai ce kuma shi salisu salasa ba ne. To sai Allah ya ce duk da haka sai da ƙungiyoyin Ahlul kitabi suka yi saɓani a tsakaninsu. Shine fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Su ahlul kitab da Yahudu da Nasara sun kasu ƙungiya huɗu game da Annabi Isa. Akwai wanda suka ce ba ɗan halak ba ne, suka nuna samunsa da aka yi ta hanyar uwa ba tare da uba, suka ce an same shi ne ta hanya mara kyau. Wannan aƙida ce tabbatacce a cikin Yahuda, akwai wanda suke da wannan aƙidar har yanzu. Su Annabi Isa ba ta hanyar halal aka same shi ba. Kun ji ƙungiya ta ɗaya kenan. Akwai kuma wanda suke cewa Annabi Isa shine Allah. Me dalilin ku? Suka ce ai da izo ba ya raya matattu ba. In ka mutu sai ce kun bi iznillah wa ubdul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah. Suka ce ai Allah ne ya sauko ya zo i kashe wanda yake so i kashe, ya raya wanda yake so, sannan ya koma. Wannan su ne ake cewa da su ya aqubiyya, wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin ahlul kitab. Akwai kuma ƙungiya ta uku, su ne suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Ana cewa da su Nasturiya, suna cewa ai dan Allah ne. To akwai ƙungiya ta huɗu wanda suka ce, a ƙungiya ta uku kenan ko? Ta huɗu ce? To su ne wanda suke cewa Annabi Isa shine cikon Allah. Akwai Allah, akwai babarsa, akwai Annabi Isa, dukkaninsu ukun nan su suka haɗu suka yi Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya ce wanda suka ce shi Annabi Isa, ko kuma suka ce Allah shine cikon na ukun uku, Allah ya ce sun kafirta. Saboda haka akwai wannan ƙungiyar. To akwai kuma ahlul haqqi a cikin ahlul kitab din. Wannan da yawa daga cikin, akwai an samu daga cikin almajiran Annabi Isa irin su Barnaba, wanda suna daga cikin hawariyuna, wanda su ba su yadda cewar Annabi Isa Allah ba ne, ba su yadda dan Allah ba ne, ba su yadda cikon Allah ba ne, sun yadda cewar Abdullah bawan Allah ne. Waɗannan su ne wanda aƙidar su ta yi daidai da aƙidar musulunci, ta yi daidai da abin da musulmi suka ƙudurce. Sai Allah ya ce fa wailul lil ladina kafaru, azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirta, min mashhad yawmin azim, daga abin da za su gani a rana mai girma. Mashhad shine gurin da za ka je kuma ka ga abin da zai faru. To duk wanda suka ƙudurce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko cikon Allah ne, to za su ga tashin hankali a ranar alkiyama. Shi yasa Allah ya ce asmi bihim, kai mamakin irin yadda kunnen su zai buɗe, watan kai mamakin jin su. Ba a nan an gaya musu sun ji ba, to ranar alkiyama za su ji garau. Wa absir, kai mamakin irin ganin da za su yi. In yanzu sun rufe idan su sun yi ganin gaskiya, a can idan su zai buɗe. Yau mai atuna na, Allah ya ce ranar da za su zo mana.
Lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Sai dai mushrikai wanda suka yi shirka da Allah, azzalimai, a wannan lokacin dai suna cikin bata mabayyani, sun kasa gane gaskiya. Sai ce wa anzirhum yawmal hasrati, kai musu gargaɗin ranar cizon yatsa, ita ce yawmal hasara, ranar da mutum zai ciji yatsa, iz qudiyal amru, lokacin da aka zartar da komai, an yanke al'amari, wa hum fi ghaflatin, alhali mutane suna wannan duniya suna cikin rudu, suna cikin gafala, wa hum la yu'minun, ba su imani ba. Wannan ayar wa anzirhum yawmal hasarati zuwa ƙarshen ta, akwai malaman da suka yi mata fassarar idan alkiyama ta tsaya duk mutumin kirki sai ya ciji yatsa ya ce ina ma dai ya ƙara aikin kirki. Zai ga wannan ranar ya kamata a ce an tara da yawa. Duk kuma wanda bai aikin kirki ba sai ya cizon yatsa ya ce ina ma dai ya yi aikin kirki. Shi sa aka kira ta da yawmul hasra. Amma akwai hadisi da izo a cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin Kitabur Raqa'iq, babul janna. Sannan ya zo a cikin Sahih Muslim, ya zo a cikin Kitabul Janna, babu sifatul jannati wa na'imiha. Sannan ya zo a cikin babin da yi magana akan cewar annaru yadkhulu hal jabbaruna, jabberai su ne za su shiga wuta. Duk mutumin kirki Allah ba zai sa shi a wuta ba. To a cikin wannan akwai ɗaya cikin Sahihul Bukhari, ɗaya cikin Sahih Muslim, a cikin waɗannan babukan da na gaya muku, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, yuja'u bil mauti yawmal qiyamati ka'annahu kabshun amlaha. Idan alkiyama ta tsaya, bayan yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, za a zo da mutuwa kamar ragon layya. A ake zuwa da ragon layya? An ɗauro shi da igiya. Annabi ya ce za a zo da shi kamar ragon layya. Fa yuqafu bainal jannati wan nar, sai a zo da shi tsakanin aljanna da wuta, sai a tsaye da shi. Fa yuqal ya ahlal janna hal ta'rifuna hadha? Ku yan aljanna kun san wannan? Annabi ya ce fa yushrifuna alaihi wa yaquluna na'am hadha al-maut. Sai ce, sai su leko yan aljanna su ce mun san shi, mutuwa ce. Summa yuqalu li ahli nari kadhalik, su ma yan wuta sai a ce da su kun san wannan? Sai su leko daga wuta sai ce wannan ai mutuwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kullun Arafa, yan wuta sun gane wannan ce mutuwa, yan aljanna ma sun gane wannan ce mutuwa. Annabi ya ce fa yuzbah, sai a yanka mutuwa. In an yanka mutuwar, wa yuqal ya ahlal jannati khuludun bila maut wa ya ahlan nari khuludun bila maut. Sai a ce ku yan aljanna zama ne na titir na dindindin ba mutuwa, kuma yan wuta zama ne na dindindin babu mutuwa. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر هم في غفلة وهم لا يؤمنون. Sai annabi ya karanta wannan aya. To shi sa sai malamai suka ce wannan magana ta annabi sallallahu alaihi tana fassara wannan ayar. Yawmul hasra ita ce ranar da za a yanka mutuwa. Dan ba ita take ta da mutane hankali ba, to yau an yanka ta, ita ma mutuwa ta mutu. Tunda mutuwa ta mutu ba mutuwa kenan. Allah ya tsare mu. To amma fa wannan duk wanda ya mutu akan tauhidi wannan rigima ba ta shafe shi ba. Wanda wannan rigima za ta shafa shine wanda bai mutu akan tauhidi ba. Domin duk wanda ya mutu akan tauhidi ko ya shiga wuta sai ya fito. Zai fito ko dai ya gama zaman wakafi, Allah ya tsare mu, ko ya fito da ceton annabi, ko ya fito da ceton bayan Allah, wataƙila ma ya fito da ceton aboki. Waɗanda ake taruwa da su ana mu'amala ta kirki, ana mu'amala ta addini, sai a jima ba a ga wani ba. Mu fa mun jima ba mu ga wani ba. Yanzu ya za a yi? Duk aljanna an ba da cigiya ba a samu labarinsa. To sai wani abokin sai ce shi kan ba zai haƙura ba. Sai je gurin Allah. Ce Allah wane na ni ban gan shi a aljanna ba. Kuma a lahira gida biyu ne, ko aljanna ko wuta, ba na uku. Su ma yan tozon larafa za a ce da su an yafe muku ku shiga aljanna. Waɗanda ake ba su aikinsu na kirki da aikinsu na tsiya yayi daidai ya kunnen doki. An auna nan hasana 100 nan sai ya a 100. Sai a ce to ku zauna nan tunda Allah baya zalunci.
Aikinka na tsiya bai kai ka shiga wuta ba, don haka ba za a sa ka a wuta ba, ba za a yi ma ƙari ba a ce kawai shi kenan a danna shi haka. Aikinka na kirki bai kai ka shiga aljanna ba, sai a ce da kai tsaya a nan. In daɗin aljanna ya buso ka kaji, in ɗumin wuta ya buso ka kaji. To su ma ce zuwa lokaci Allah zai ce ya yafe musu a tura su aljanna. Allah da mu a ɗiban farko za a kwashe mu. Mu ji wancan ai akwai matsala. Yace inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Allah ya ce mu ne za mu gaje duniya. Shine gajewar ƙasa. Wato kowa sai ya mutu, Allah shi zai saura. Wa man alaiha, duk wanda yake kan ƙasa, ƙasar gaba ɗayanta, duniyar duka, Allah ya ce mu za mu gaje ta. Sannan wanda yake ƙasar ma mu za mu gaje shi. Wa ilaina yurja'un, kuma ko an yadda ko an shirya ko ba a shirya ba sai an dawo gurin mu, in ji Allah. Ko sai ya koma ga Allah. To sai Allah ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim. Ambata musu labarin Annabi Ibrahim wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Annabi ake gayawa. Gayawa mutane labarin Annabi Ibrahim. Wannan ana son a nuna mana labarin da ya zo a cikin Alkur'ani shine sahihin labari wanda babu ƙari babu ragi a cikinsa, kuma ana kawo maka abin da zai maka amfani. Innahu kana siddiqan nabiyyan, shi siddiqi ne. Wannan shaida ce daga Allah. Annabi Ibrahim kana siddiqan, mai yawan gazgatawa, nabiyyan, sannan annabi ne. In wani ya zo ce da kai ba annabi wani, sai ka ce ƙarya kake, Allah ya ce annabi ne. Idh qala li abihi, sai ya fara wa'azi ta gida, ya ce da babansa, ya abati, ya kai babana, lima ta'budu ma la yasma'u, me yasa kake bautawa wanda baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, ko ba zai maka amfani komai ba, ba abin da zai baka. Duk wanda yake bautawa gunki, gunki bai taɓe masa wani abu ba. Gunki baya wa mai bautar sa rana, sai dai kai kai masa rana. Ya abati, ya ce ya babana, inni kad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa wani ɓangare na ilimi ya zo mun, malami a cikin wanda kai baka da shi bai zo maka ba, fattabi ni, ka bi ni mana, ahadika siratan sawiya, na nuna maka tafarki madaidaici. Ya abati la ta'budu shaytan, babana kar ka yadda ka biye ta shaytan. Abinda ake nufi da ibada a nan, ana nufin da'a. Kada ka yi wa shaytan da'a. Duk wanda ya bauta wani Allah, shaytan ya yi wa da'a. To ana kwatanta yi wa shaytan da'a da bauta gare shi. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, shi shaytan mai yawan sabo ne ga Allah. Ya abati inni akhafu an yamasaka azabun min arrahman, babana ni ina jiye maka tsoron kada wata azaba ta shafe ka wacce za ta zo daga wajen Allah mai suna Ar-Rahman. Fatakuna lish-shaytani waliyan, sai ka zama abokin zaman shaytan a wuta. In ka zama waliyi na shaytani, mutum ya shiga uku, inda zai tafi can mutum zai tafi. Sai baban Annabi Ibrahim ya ce, a ragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu ababen bautan nawa kake kyama, su ne baka so? La illam tantahi, wallahi in baka daina ba, la arjumannaka, zan jefe ka. Abinda ake nufi, sun fassara rajamu a nan da abu biyu. Abu na farko, ice zan faɗa maka abin da sai an kore ka daga garin nan. Wato yana nufin kamar zai liƙa masa wani abu na aibanta wanda za a kore shi daga gari. Ko kuma la'arjumannaka, zan ta jifanka har sai ka mutu. Sun fassara shi da cewa ina nufin zai kashe shi. Wa hajurni maliyan, dan haka ka ƙaurace mu, ka bar inda nake nan, kada in ƙara jin labarinka. Ya sa Annabi Ibrahim ya bar garin. Kalmar maliyan an samo ta ne daga wata kalma da ake cewa da ita malawa, ita kuma tana nufin azzamanu tawil, tsawon lokaci. Shi yasa suke cewa malawan suna nufin al-lailu wan nahar. Kun ga duk inda aka ce malawan ana nufin al-lailu wan nahar, watan in ka tafi kan ƙara ganin ka, in ma za ka dawo sai an manta da labarin ka tukuna. Wannan da'awar taka da kake yi sai mutane sun mance da ita in ya so ka dawo. Qala, sai Annabi Ibrahim ce salamun alaika, shikenan ba faɗa ba duka, shine salamun alaika. Wato ya ce to shikenan baba, ayi haƙuri, ayi haƙuri, zan tafi. Watan ana nuna mana cewar Annabi Ibrahim Ba a ba shi umarnin ya yaƙi babansa ba, duk da ina kan shirka. Shi sa aka ce musulmi su suka fi kowa shan wahala, shi sa suka fi kowa tarin lada. A musulunci ne aka ce an fito yaƙi, duk wanda ya tsaya gabanka domin faɗa da addinin musulunci ko waye, za ka iya kawar da shi. Kun ga lokacin da aka zo yaƙin Badar, ai Abdurrahman lokacin bai musulunta ba, ɗan gidan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana kaiwa da komowa, idan Abdurrahman ya gan shi sai ya kauce, sai je tar wani. Bayan ya musulunta ya ce, kaga a yaƙin Badar kuwa sau da yawa in na ga kaiyo inda nake sai in canja in je in tar wani. Sai ce ni kwa da na ganka mun yi gaba da gaba ya da kai da na sare ka. Saboda babu alaka. Abin da ke sawa a samu wannan alakar shine addini, aƙida, to babu ita, kuma an fito kare ta ne. Tunda an fito kare ta babu wanda zai tsaya a bashi. Kun ga mu a musulunci, Annabi Ibrahim sai Allah ya ce da shi, ya ba shi umarnin ya bar gurin kamar yadda babansa ya nema. Shine ma'anar salamun alaik. Yace to shikenan na tafi. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara gurin Ubangiji na. To amma nan nema masa gafaran da ya ce zai yi, watan zai roƙa masa Allah ya sa ya karɓi tauhidi, ya dawo addinin gaskiya, shine addinin musulunci. Innahu kana bi hafiya, lallai haƙiƙa Ubangiji na ya kasance mai haba-haba da ni. Hafiyu ɗin nan ana nufin daga hafawa ne, watan Allah ya saba min in nace yayi min ya nemi. Saboda haka in na roƙe shi ya shirye ka zai amsa mu. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, kuma zan kaurace muku da duk abin da kuke bauta ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, zan roƙi Ubangiji na. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya. Ko kuma ko zan bauta Ubangiji na ko zan roƙi Ubangiji na, duk fasara duk ma'anar za ta iya zama ɗaya. Ina da tabbacin in na roƙi Ubangiji na ba zai taɓar da ni ba. Ina da tabbacin idan na bauta masa ba zai taɓar da ni ba, zai karɓi bautata. Wallahu alam.